Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 48. Ƙarfe 10:02 na safe flight ya tashi da su Naila bayan sun biya an ɗauko Baba Hindi daga gidan marayu. Baba Hindi sai faman raba ido ake a cikin jirgi, baki ya rufuwa. Lokacin da suka iso sun cidda su Nawara da Umma tare da Anti Hindatu sun iso tarban su. Shamsu direba ke tare da Nawara da Anti Hindi, sai Dada da Momi su ma a mota daban. Su Naila suka shige motar da Nawara take bayan an gama rungume juna ita da Anti Hindu. Da farin cikin ta ya kasa boyuwa, iyayen suka shige motar da su Abba da Umma suka taho a ciki. Murna ba a magana wajen Anti Hindatu da farin cikin ganin Naila ya hana ta sukuni, duk ta kosa su isa gida ta sake karewa diyar ta kallo. Garin yayi wasu Naila kyau babu laifi. Lokacin da suka isa gidan Abban ne Naila ta sakankance Naila Abban nata ba ƙaramin mutum ba ne, domin kallo ɗaya kai wa katon gidan da irin ginin ka san ba na ƙananun masu da shi ba ne. Tun daga mai gadin gidan Alhaji Muhammad da Maturu zuwa sauran ma'aikata sun shaida yau babbar rana ce a wannan gida, domin tun safe ake faman hidimar tarban su Naila. Gidan a cike yake yan uwa masu jiran isowar Naila yake so na Rabi ne da su ya Maliya da Halimatu duk suna gidan. Lokacin da Naila suka sanyo kai cikin babban falon da ke cikin da dangi da abokan arziki, kabbara kawai suka ji na tashi. Kafin yayan Abba Ajiya Maliya ta iso a guje ta rungume Naila tana sakin hawayen farin ciki. Nan fa falon ya kaure da hayaniya, kowa burin sa ya isa wajen Naila ya ganta. Su dai samun da suka samu wajen zama sai bin su da kallo suke, suna jin sha'awar yadda dangin Naila ke ta murna da isowanta. Da ƙyar hayaniyar ya lafa aka shiga hidima da su Momi gaba ɗaya an rasa ma inda za a kai farin ciki a wannan rana. Bayan da yawa daga cikin mutanen da suka taru don ganin Laila sun watse, ya rage daga su ya Maliya ne kawai sai su Anti Hindatu da Anti Halimatu. Sannan su Naila suka isa ɗakunan da aka ware musu don hutawa kafin su fito cin abinci. Momi da Baba Hinde dai na tare da Umma a side ɗinta. Naila da Samal da Nafis wanka suka yi don rage gajiya kafin su fito su sauya kayan jikinsu zuwa marasa nauyi. Naila ce ta fara haihuwa bisa bed bayan duk sun sauke faralin da ke kansu na sallar zuhur. Aika bata jima ba bacci yayi gaba da ita. Su ma samun ɗin kwanciya suka yi don yin bacci sakamakon rashin samun koma baccin safe da ba su samu yi ba a yau ɗin. Wani gigitaccen yunwa ne ta da Naila ta tashi tana zauro kafafuwanta ta sauka daga bed ɗin ta nufa hanyar fitowa ƙaton falon gida. Cikin sa'a tana fitowa ta ci karo da Nawara na shirin zuwa wajen su. Nawara, maza ba na abinci, wani gigitaccen yunwa na tashi da shi, san ba zan iya jure jiran sauran su tashi ba. Naila ta yi magana tana faman raba ido inda za ta hango dining area gida. Nawara ta saki murmushi tana karewa yayarta kallo cike da sha'awar yadda ta ga ta sake wani mugun kyau da cika akan yadda suka baro ta. Ta riƙo hannun Naila tana faɗin, kai Anti Naila, wannan kowace irin yunwa ce haka? Kin ga taho mu je dining sai ki fara cin naki abincin. To ita dai Naila duk ta gamsu isa wajen ta fara baiwa cikin haƙƙinsa. Sai da suka sha wani kwana sannan ta hango ƙawataccen wajen cin abinci mai ɗauke da ƙaton dining table da aka cika shi da ƙawataccen warmer zuwa bowl bowl da suke a rurrufe, alamun dai ba ƙananan abubuwa aka shirya a wajen ba. Naila ta ja kujera ta zauna, Nawara ta fara bubbuɗe mata warmer wai ta zaɓi abin da take so. Naila ta tsaida idanuwanta akan warmer ɗin da ta hangi lafiyayyen sinasir fari ƙal. Ga kulan miyan da Nawara ta buɗe ta hango lafiyayyen miyan egusi da aka yi da ganda da naman kaji. Nawara, ba ni sinasir ɗin nan shi zan ci, amma yanzu fara miƙo min kwalin wancan fresh milk ɗin please. Yadda Naila ta yi magana cike da narkewa ya baiwa Nawara dariya. Ta ɗau plate ta zuba mata sinasir ɗin. Bayan ta bata kwalin fresh milk ɗin ta fara sha. Zuba Naila ido kawai Nawara ce tana kallon yadda take cin sinasir ɗin cikin sauri kamar mai gudun kada a sure plate ɗin take. Ita ma ta sha jinin jikinta na ciwon ko dai Anti Naila ciki gare ta. Rara ne ta balla Nawara ganin irin kallon da suke mata kafin ta furta, ke Nawara, wannan kallon fa Nafis ta koya miki shegen saka idanu ko? Nawara sai dariya, sai dai kafin ta yi magana Umman Nawara ta iso wajen. Da mamaki take duban Naila take faɗin, ke kuma haka ake, daga tashi sai ki gudo cin abinci, ba za ki jira ƴan uwan naki su tashi ba, haka ake yi? Naila ta shagwabe murya tana faɗin, Allah Umma, ba zan iya jurewa ba ne, shi yasa idan sun tashi kowa sai ya ci nashi. Kin kyauta ai. Nawara, maza je ki kira Rahani ta ɗaura ruwan da za ta dama kunu wasu daɗi. Nawara ta amsa tana nufan hanyar kicin don isar da sako. Umma kuma ta juya ta dubi Naila tana faɗin, sai ki koma ki ga idan sauran sun tashi fito a da a ci abinci, yanzu mu ma za mu fito da su Momi, tunda ke kin zama a ci cikin riga kowa hawa tebur. Naila ta saki dariya tana faɗin, to Umma, bari in je in duba, amma Umma ke ma a cicin zaki ce da ni, ni ma Allah na fara damuwa da yawan cin nan nawa. Umma harara kawai ta sakar wa Naila ta yi gaba zuciyarta cike da farin ciki dan tun ɗazu take wa Naila kallon mai juna biyu, sai gashi ko abu ya tabbata kenan ciki gare ta. Ko da Naila ta koma wajen su Amal ta samu sun tashi, dan haka suna yin brush ka fito don isa dining, tuni su ma su Momi sun hallara. Naila sai komawa ta yi falo ta zauna da su Anti Hindatu da ke nan nan da ita suna janta da hira tunda ita ta ci nata abincin.
Zuwa dare Alhaji Muhammad Damaturu ya kira walima zuwa gidansa don taya shi murnar samun 'yarsu da suka yi bayan tsayin shekaru 23 ana neman ta, amma Allah bai bayyana ta ba. Maƙwabta da 'yan uwa da abokan arziki ne duk suka halarci walima tare da taya su murna. Da kansu shi da Umma suka gabatar da su Daddy da Mommy a matsayin iyayen Naila da bata da kaman su, dan su dai sai dai su ce su ne silan zuwan ta duniya, amma duk wani matsayi da Naila ta taka a rayuwa ko za ta taka, su Mommy su ne sila, dan su ne tubali. Baba Hindama suka gabatar da ita a matsayin wacce ta raini Naila tun daga tsumman goyo har lokacin da rayuwar Naila ya koma ƙarƙashin su Alhaji Muhammad Mai Nasara. Addu'a kam da fatan alkhairi babu irin wanda su Daddy ba su sha ba daga bakunan jama'a da suka halarci walima. Taron waliman bai tashi ba sai wajen 9:30 na dare. An ci an sha kuwa har an bar komi ma saboda wadata. Naila ta gaji matuƙa saboda zirga-zirga da ta sha, hakan yasa tana samu ta shige ɗakin da aka sauke su ita da su Amal Mai Nasara wanda ta faɗa don samun nutsuwa. Ko da ta fito, shafa'i da wuturi ta yi ta haye gado don bacci kawai ta ji tana ji, sai dai tana aza kafafuwanta bisa bed ɗin kwanciya domin maganganun Baba Ɗan Buzu ne suka shiga kai kawo a zuciyarta. Ta lumshe ido, face ɗin AA Mai Nasara na haskawa cikin idanuwanta. Hawaye ta ji na bin fuskarta, ba don ta shirya ba, zuciyarta na cike da zallan tausayin kanta da su Momi. Ta gama sarewa a yanzu don mijinta ya fara ratsa jinin jikinta. Ta kai hannu ta share hawayen tana mai addu'a Allah ya kawo haske ya ɗauke damuwan da ke damun zukatansu akan ya Anwar ɗin, ya juyo da hankalinsa gare su lokacin da take matuƙar buƙatar su rayu tare, ko dan cikin da mutane ke ta ikirarin tana ɗauke da shi. Samun kanta ta yi da sa hannu tana shafa lafaffen cikinta, a hankali hawaye ke sauka suna jiƙe filon da ta sanya kanta a kai. Wani abu na sake ratsa zuciyarta, ta shiga addu'a a ranta akan Allah ya sa cikin nema da ita da gaskiya za ta so hakan, za kuma ta ƙaunaci duk abin da za ta samu kamar yadda yanzu take jin soyayyan wanda ya cikin mai zafi tana mamaye ruhi da jinin jikinta. Ta jima tana tunani akan ya AA kafin bacci ya nasarar sace ta, cike da mafarkai bata kai duk akan Anwar Mai Nasara. Washe gari su Naila ba su zauna ba, daga dangi suka yi zaga dangi suka yi da ke kusa, tun daga kan gidajen su Baba Sani har sauran gidajen da suka dace a ce ta sani, babu inda ba su zaga da ita ba. Suna wara Umma da Momi su gidan su Baba Sani kawai suka zaga, zuwa gidan su Kawu Sale suka koma gida su da Baba Hindi. Naila sun shigo gida ana kiran la'asar ne kamar wacce ta shigo da yunwa haka ta ji. Suna shiga ta nufi ɓangaren dining ta zuba abinci, ta dawo nan cikin falon inda su Momi ke zaune har da Anti Hinda da bata koma gida ba sai zuwa dare. Su ko su Goggo Malliya tun zuwa suka kama hanyar Yola, ita da Anti Halimatu da za ta tsaya a Yolan ta kwana 2, daga can ta wuce Gombe. Anti Hinda ce ta dubi Naila da ke cin fried rice da coleslaw hannu baka hannu ƙwarya, ta furta, "Kai Naila, wannan ci haka ke kuma naki juna biyun da mugun ci ya zo kenan." Duk falon aka sanya dariya. Baba Hinda ta dubi Naila ta zumbure tana faɗin, "Ashe dai kowa ya gano mun samu ƙaruwa, amma ja'iran sai ta musu wai bata da komai. Ni ina so da angon namu aka zo wallahi." "Kai Anti da ni dai kowa ya ce na cika ci, kalli fa abincin kaɗan na zubo, don an jima na ce da Rahane ɗan wake zan ci. Allah a zuba min manja, yanka egg da su albasa, wow." Naila ta ƙare magana a shagwaɓe tana falin smiling. Umma ce ta yi mata daƙuwa tana faɗin, "Ungwana ki mara kunya, ana magana har kike lissafo abin da zaki ci anjima ko? Maza ɗauke plate ɗin abincin ki koma dining ɗin can ki gama ci." "A'a fa Umma, ki bar ganin ina kau da kai a ce za a matsa mata. Tun jiya nake jin kanku ba dama ta ce za ta ci wani abu sai a hauta da tsiya. Kin ji Naila, zauna ki ci abincin ki, kuma abin da kike so ki faɗi in yi in ya kama da kaina ma sai na shiga kicin ɗin in girka mata." Aka sake sanya dariya. Baba Hindi ta furta, "Ni dai dan wake ke so kin samu Naila, da kaina zan miki. Mu dai fatan mu Allah ya inganta mana, ya sa muna raye za mu tare jikan namu da kanmu." Naila ta yi saurin tashi ta bar falon, kunya kamar za ta nitse. Ya dai tabbata cikin ne da ita tun daga shi kowa ya gano. To ko dai ita abin ya sa take gaskatawa don bata ciwo ne bata kuma sai dai kwaɗayi. Ta tambayi kanta tana isa ɗaya falon ta zauna inda Samuel Mai Nasara da suna ware ke zaune. Sai biye su Aliyu suke da ke ba su labarin school ɗinsu. Anti Naila ita Uncle Anwar mu muna son ganin sa. Ciwon su Aliyu kenan. Naila ta dubi ƙanin nata cike da so take faɗin, "Za ku gan su Aliyu yayi tafiya ne, shi yasa ba mu taho tare ba. Ku da kuka ce za ku bi mu ma idan za mu koma, kun ga shi ma kun gaji da ganin sa kenan." Sa Alhaji suka saki dariyar murna, suna tashi su ruga wai za su gaya wa Umma za su ba Anti Naila. Duk Amal suka saki dariya. Nafis cike da tsokana ta dubi Laila tana faɗin, "Nailansi masu ciki har an ba ɗan baba abinci ya ci ya ƙoshi kenan." Naila ta zabga mana Nafis harara tana faɗin, "Allah dai ya shirya wannan bakin naki. Dadin abin ke ma dai an kusa da lokaci mu sha bikin. Kwana nawa ne zaki ɗan baban shegiya ma na ga naki da wani salon zai zo. Insha Allah tiyan shinkafa zaki dinga cewa a yi ni tsabagen ci." Duka suka sanya dariya. Nafis na faɗin, "Oho dai babu matsala, ai ko ma abin da ya fi tiya zan ci in dai zaku ba da abincin, ai an gama yarinya." Yanzu dai.
Ta naki ake tunda shi ya bayyana. Ehe, yanzu kin gane Allah ɗaya yake, kin yarda akwai ɗan baban kenan. Magulmaciya, dama can kin san da abinki, tsabagen rainin sense ne da kika saba. Naila ta saki dariya cike da san tsokana take faɗin, za dai ki yi bayani a gaban ya AA ne da ke da duk masu takurawa unborn ɗinsa. Ehe. Wani irin shewa su Amal Mai Nasara suka sanya. Amal ta yi saluting Naila cike da dariya take faɗin, wow, su mai suna yan gayu an yi baki iye, wato har bayani za mu yi a gabansa. To Allah ni dai kada name ɗina ya fito, kada name ɗina ya fito, dan ban shirya shan mari da uwar harara ba. Naila ta yi saurin tashi cike da kunyar kalamanta na ƙarshe da ta yi. Ita ma sai da ta yi magana ta gane ta saki layi da yawa. Duk suka bi ta da dariya ƙasan zuciyarsu Amal Mai Nasara kuma cike yake da tsananin tausayin Naila. Nawara ce ta dubi Amal tana faɗin, ya Amal, gobe fa Sultan ya ce zai shigo garin nan. Ɗazu da muka waya nake sanar masa shigowan ku gari. Kin san tun bayan dawowa ta kullum sai min waya, san baya gajiya da kirana. Ni har na fara zargin wani abu daban ma. Amal ta dubi Nafis suka sanya dariya kafin Amal ta dubi Nawara tana faɗin, ki ce gobe muna da babban baƙo. Nawara, kar ki damu da yawan kiransa, alkhairi ne zai biyo baya insha Allah. Ni ma kin ga sai in ga Sultan ɗin da aka yi ta ɓoye mana shi. Nafis da ta san da ita Amal take akan zancenta na ƙarshe da murmusa tana faɗin, kai ya Amal, ni fa babu ruwana, laifin Laila ce da take bayyana shi. Nawara, sai in ce Allah ya tabbatar da alkhairi, don idan kare ya fara shinshina takalmi to fa ɗauka zai yi. In baki shawara da idan har Sultan ya bayyana miki sirrin zuciyarsa, kada ki tsaya sanya ki bashi haɗin kai, don gai ɗin yayi ne kawai nutsuwa, sai dai ruɗe ne idan ya birkice akwai shi da daro. Nawara ta rufe face wai alamun kunya. Su kuma su Amal sai dariya suke mata. Dan dai suka yi ta hira ita Naila tunda ta gudu ba su sake jin dariyanta ba. Misalin 8:30 duka sun haɗu ana dining da dare. Amal ke sanar da Momi zancen zuwa Sultan gobe, duk aka yi masa fatan isowa lafiya. Ita dai Naila tunda aka faro zancen Sultan bata to ofan ba. Abincinta kawai take ci hankali kwance har ta kammala ta zame ta koma falo. Ta yi zaune tana sauya tasha daga MBC 2 zuwa Arewa 24. Bata jima da zama ba su ma su Amal suka dawo falon aka dasa wani hira. Nawara ta sanar da su gobe cikin gari za a zaga da su har Naila Shopping Center za su, domin Naila ta ga katafaren wajen da aka gina da sunanta yadda kullum ke ci gaba tare da sake bunƙasa. Tunda suka tashi a washe gari suna ware suka shirya abubuwan ci da sha da za su sauƙi Sultan Modibo da shi. Bayan sun kammala wajen 12 na rana sai kowacce ta yi wanka ta shirya. Ita dai Naila duk abin da suke babu hannunta ciki, illa iyaka ta ci wannan ta ci wancan cikin tarin abubuwan da aka shirya domin sa. Ya iso da misalin ƙarfe 1 na rana. Shamsu direba ya ɗauko sa daga airport zuwa gida. Already an gama shirya sitting room, an shirya table da ƙawatattun warmers zuwa abubuwan sha. Nawara da ta sha simple makeup ta yi kyau cikin doguwar gown nata. Saka atamfar horon red and black da yake farar fata ce, sai colour ɗin atamfar da ɗinkin yayi mugun zama a jikinta. Ƙaramin bel ne ta yafa ta fice zuwa sitting room ɗin. Karon farko kenan da za su yi haɗuwan face to face a zahiri, ba wai ganin da suka yi wa juna a hoto ba. Sallama ta yi cikin sassayen muryarta da ya fita tamkar Naila ce ta doka sallama. Haka Sultan Modiban ya ji. Hakan ya sa shi kafe ƙofar shigowa ɗakin da ido, ƙirjinsa na tsananta bugu. Ganin fuskar Nawara ta sanyo kai bayan ya amsa sallama ya sa shi sauke sassanyen ajiyan zuciya. Idanuwansa face akan ta ya kasa ko da ƙifta su. Har Nawara ta iso ta samu kujerar da ke facing ɗinsa ta zauna tana gaida shi cike da ladabi. Amsa yake ba tare da ya ɗauke idanuwansa daga kan Nawara ba. Da ya ga kyawun ta fili a shirya zarce a hoto. Ba su kama da Naila a fuska sam, sai dai murya da nutsuwan nisa suke mugun kamantacceniya da juna. Malama Nawara, alhamdulillah yau ga ki ga Sultan Modibo a zahiri. Ba zan iya misalta miki irin farin cikin da nake ciki ba Nawara. Ina fata kin yi farin ciki da wannan ziyara kamar yadda ni ma na yi. Sultan Modibo ya kare magana idanuwansa fes akan Nawara, yana wani irin abu na sake keta zuciyarsa yana mamaye ruhinsa. Nawara ta saci dubanta ɗauke da smile, yana sanye ne a cikin sky blue shadda da ya mugun amsan jikinsa. Ɗinkin yayi mugun zama a jikinsa. Kyawun sa a fili ya zarta a hoto da ta gansa ta gama saki da maganin Nafis na cewa Sultan Modibo ko cikin samari suna sahun maza first class. Bayan sun gaisa da kyau ne ta tashi ta yi serving ɗinsa abin da suke ganin zai ci ta ajiye a gabansa, tana masa nuni da ya fara cin abincin, ita kuma ta fice don bashi waje. Cikin gidan ta koma ta sanar da Umma cewa da zaran ya kammala za ta yi masa jagora ya shigo su gaisa. Lokacin da za ta koma sai suka fita tare da Nafis zuwa sitting room ɗin. Nan fa Nafis suka gaisa da Sultan cike da barkwanci da mutuntawa, yana tambaya ina Naila. Bayan ya nuna Nafis farin cikinta akan bayyanan family ɗin Naila tare da mata fatan ita ma Allah ya bayyana nata. Nafisa ta sanar da shi Naila na ciki, idan sun shiga ai za su ga juna.
Su suka yi masa jagora zuwa babban falo inda Momi da su Umma ke zaune tare da Baba Hindi. Sultan har ƙasa ya durƙusa ya gaida su Momi cike da girmamawa, ya yi musu barka da samun ɗiyarsu Naila da suka yi tare da fatan alkhairi. Su Umma suka amsa mai su ma cike da kulawa, suna yaba nutsuwan Sultan Modibo. Nafisa ce ta nufi ɗakin da Samuel ke zaune tare da Naila, ta kiran su akan su fito a gaisa da Sultan a falo. Naila sai da ƙirjinta ya buga, ta yi saurin kiran sunan Allah, tana ɗaukan hijab ta zura suka fice. Tunda ta sanyo kai cikin falon, idanuwansu suka shige cikin na juna. Ta yi saurin janye nata, tana ƙoƙarin daidaita nutsuwanta har ta zauna nesa da kujerar da Sultan ke kai, Nawara na gefensa. Gaisawa suka yi cike da mutuntawa. Naila ta juya ta koma ciki, ta bar su Amal Mai Nasara na taɓa hira da Sultan ɗin. Kasancewar mai yawan barkwanci, basu jima sosai ba Sultan ya tashi ya koma restroom. Nawara ta nufa masa baya. Zama ya fayyace wa Nawara abin da yake ji a cikin zuciyarsa game da ita. Bai rage komai ba nan daga soyayyarta da yake ji. Yawan zuciyarsa da bai farar ɗaya ba. Ya kamata ba ta tabbacin baya so a ɗauki dogon lokaci ba tare da sun yi aure ba. Shi karatu ba matsala ba ne, zai bai ta yi karatu har sai ta ce boko ya ishe ta. Nawara ta shiga cikin matsanancin kunya kuma abin ya zo mata a bazata. Shi yasa tunda Sultan ya buɗe mata sirrin zuciyarsa sai ta kasa sakewa, shi ko bai damu ba, ya ci gaba da gaya mata kalamai na soyayya da yabawa har lokacin da ya tashi don haraman tafiya, don ba zai kwana a Yobe ba, flight zai sake bi zuwa Abuja. Wani leda mai shegen kyau da ɗaukan ido mai ɗauke da ƙaramin bag da aka yi rufin daga ciki ya ciro daga aljihu ya ajiye mata akan cinyarta. Lokacin da ya miƙe don ficewa daga ɗakin, Nawara ta ɗago suka da ido, Sultan ya saka mata murmushi tare da ɗage mata gira guda. Hakan ya sa ta yi saurin kawar da kanta ƙasa, tana jin wani abu na ratsa zuciyarta a kansa. Bayan sa ta bi tana masa godiya, amma sai wayo ya zuba mata nakakkun idanuwansa masu cike da mayen santa, yana mai ɗaura yatsunsa biyu ya mata nuni da ta yi shiru. Baya buƙatar godiya. Abu ɗaya yake so shine zuwa anjima idan sun yi waya da sanar masa cewa ta amince da muradin zuciyarta. Kada ta dubi cewa shi ex ɗin Nabila ne ta ce za ta cutar da shi ex ɗin Naila ne ta ce za ta cutar da kanta, zuciyarta ta hana shi samun soyayyanta. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.